Assalamu alaikum, barkamu da safiyar yau. Kamar yadda muka yi analysis jiya, akwai wani abu da nake so in nuna mana anan. Shi ma mai noticing ɗin shi abu ne wanda yake faruwa. Kamar daga nan wurin da muka zo, kamar a karatunmu na jiya, ta taso daga wannan resistance zuwa wannan support ɗin. Da ta zo nan sai ta yi creating, ta yi touch nan, sai ta sake komawa, sai ta zo wannan resistance, sai ta sake yin touch one, sai ta sake dawowa nan. Ta ci gaba da tafiya, sai ta gaza tafiya, sai ta sake yin touch two, sai ta sake dawowa ta zo wannan a resistance ɗin, sai ta sake, sai ta yi breaking resistance ta zo hannan. To so breaking da ta zo nan, sai ta dawo, sai ta bada wannan correction ɗin. Wannan correction ɗin ta bayar, to so kowane ne anan zai diba nan wurin, saboda nan ta ba mu pattern na W. To ina ganin idan ba za ku manta ba, a jiya karatu mu na jiya na wata magana da ce so da yawa wasu lokuta idan ka samu wannan W, ka samu wannan correction, ko da za ka zo ka yi buy a nan, kana son ka ɗauke ta zuwa resistance mafi ala, sai ta breaking, sai ta dawo, sai ta zo ta yi respecting wannan zone ɗin. To sannan daga nan sannan sai ka ga kasuwa ta sake komawa ta tafi. To idan muka lura mun samu wannan, shi a dalilin da yasa jiya ban ce za mu iya yin buy a nan ba, za mu jira mu ga menene zai faru a wannan wurin. Idan mun samu 4 hour candlestick a buɗe kasuwa ya yi breaking wannan zone ya tafi, to shi ne za mu lura da cewa za mu samu higher high, higher high, sannan mu shiga kasuwa. To amma kasancewar wani abu da ya faru, sai ta yi wannan, ta dawo wannan, ta zo ta bamu wannan. Daga nan wurin ta yi breaking, daga nan sai ta dawo, ta zo ta yi breaking, sai ta ba da wannan, ta zo wannan wurin. So sannan sai ta dawo ta yi respecting market. To dama a nan shi yasa na ce idan muka zo muka shiga a nan wurin, za mu fita da riban mu nan. Mu jira sai mun samu wannan, mun samu correction ta zo nan, to sai ka yi buy a nan wurin. Idan ka yi buy a nan wurin, ka so ta ci gaba da tafiya, dama da small lot size zaka shiga. Lokacin da ta yi respecting wannan wurin, to sai ka sake ɗaukar wani buy, sai ka je a nan wurin. Dama stop loss ɗinmu zai kama a nan ƙasa. To sai ka sake ɗaukar wani, sai ka yi respecting wannan, sai ka sake another buy, sai ka tafi. To akwai pattern ma da ke nuna wannan abin da yi. To gashi kasuwa ta yi ta da ta dawo nan wurin, ta zo ta bamu wannan, to sai ta sake tashi ta yi nan sama. Kasancewar da ta zo nan wurin, a nan wurin na so in ba da signal nan wurin, na ma shiga kasuwa din, amma kamin in je in rubuta in dawo, to so sai na ga candle din ya spark da yawa, sai na bashi. Wanda yake idan muka lura kaman gashi yanzu a nan, gashi a nan wurin na shiga da 0.01, na samu $29, $27. Sannan kuma shi kuma wannan prop firm ɗina ne, gashi congratulations, na yi passing phase 1 yanzu da shiya. Sannan kuma ga to abinda nake so mu lura don Allah, idan zan bada signal din, mu lura, ba zan sai na gama rubutu gaba ɗaya ba, sai dai da ba zan dawo in zo in gyara. Abinda nake so mu gane a nan yanzu gashi nan wurin currency, yadda zan zaki rubutun haka zan zaki rubutun. Ai gashi nan na ce XAU USD, ma'ana gold kenan. Entry price zan rubuta, buy at zan rubuta a lokacin da za mu shiga nan wurin. Stop loss zan sa stop loss ɗinmu a nan. Take profit zan sa a nan wurin. Amma kamin in gama rubutun, idan buy ne kawai, ka kula da wannan inda na sa currency pair, zan rubuta XAU USD. Entry ɗin nan zan ce buy ko kuma sell, zan bashi haka nan kawai zan sa. Allah shi da baya zan dawo in zo in gyara, in sa take profit, in sa stop loss. Kasancewa wani lokaci kamin in gama wannan rubutun kasuwa ta yi tafiya mai yawa, amma in buy ne zan iya rubuta buy, sannan in dawo in zo in rubuta, ko kuma kawai zan rubuta XAU USD buy, ko kuma XAU USD sell, ko kuma GBP USD buy, ko kuma GBP USD sell. Allah shi da baya zan dawo in zo in wannan correction in gyara, ga stop loss ɗinmu, ga abin ɗinmu. Don kasancewar kamin in bada wannan kasuwa ta tafi da yawa, shi yasa na ce a lura da shi ya. To wannan abin sai mu yi noticing ɗin shi wata rana, wasu lokuta idan muna trading yana yawan faruwa. Gashi nan wurin mun samu W, mun samu breaking, mun samu resistance support, ta retracement, da haka za ta je buy. To so da yawa wasu lokuta sai ta yi breaking, sai ta dawo, sai ta zo ta yi respecting wannan zone din. Tana yawan respecting wannan zone din. Wasu lokuta za ta yi respecting wannan zone din, sannan daga nan sai ka shiga buy zuwa nan. To yanzu a nan wurin abin da za mu lura da shi ya za mu yi la'akari, za mu zo mu ga menene za ta bamu. Za ta bamu higher low, higher low, sannan sai mu nemi entry ɗinmu a nan wurin insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ma salam, sai an jima.